Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
An sake shafa dare ana gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Iran, inda mutane suka bi titunan Tehran da sauran biranen ƙasar, inda masu kuma zanga-zanga suka bijirewa mahukuntan ƙasar. Wasu bidiyo da aka ba wa BBC duk da an katse intanet a ƙasar sun nuna cincirin da masu zanga-zanga na rera waƙoƙin martani ga jagoran addinin wato ƙasar Ayatollah Khamenei. Akwai kuma rahotannin da ke cewa an bar wato wata tarzoma ta ɓarke, inda wani likita ya ce ya yi wa wasu masu zanga-zanga da dama da aka harba magani.
This is being seen as the most significant escalation in many years.
Wakilar BBC ta ce ana ganin wannan shine ruruwar tashin hankali wanda ya fi tsanani a cikin shekaru da dama a ƙasar. Iran dai ta zargi Amurka da haddasa rikidewar zanga-zangar daga ta lumana zuwa ta tashin hankali, abin da Amurkan ta yi watsi da shi. Shugaba Trump ya nanata barazanarsa ta ƙwace ikon yankin Greenland, yana mai cewa dole ne Amurka ta mallaki tsibirin domin kare Rasha ko kuma China daga ƙwace ikon yankin. Da yake jawabi ga manema labarai a fadar White House, ya ce Amurka za ta yi wani abu a yankin na Greenland ko ana so ko kuma ba a so. Yankin na Greenland dai wani ɓangare ne na ƙasar Denmark, wadda ta kira buƙatar ta Mr. Trump a matsayin abin da ba za ta amince da shi ba. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, shugabannin jam'iyyun siyasa biyar na yankin sun ce al'ummar yankin ne za su yanke duk wani hukunci akan abin da ya shafi yankin su. Har suka yi kuma kira ga Amurka da ta kawo ƙarshen wannan yunkuri nata na ƙwace musu yanki. To nan ma Amurkan ta sake ƙwace wata tankar mai a yankin Caribbean. Sakataren harkokin tsaron ƙasar ya ce ana zargin tankar na da ɗaukar man da Amurka ta sanya wa takunkumi inda ta bar Venezuela. Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda sojojin Amurka suka shiga wani jirgin ruwa bayan sun sauka daga jirgi mai saukar ungulu kuma suka bi tankar man. Wannan tankar da ita ce ta biyar da Amurka ta ƙwace a baya-bayan nan. Shugaba Trump ya ce tankar na kan hanyar ta ne ta koma Venezuela, kuma ga dukkan alamu man da ke cikinta sayar da shi za a yi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon bidiyo ya nuna yadda wani jami'in shige da ficen Amurka ya harbe wata mata a Minneapolis a ranar Larabar da ta gabata.
The video, which the BBC has verified as authentic,
Wakilin BBC ce bidiyon, wanda BBC ta tabbatar da sahihancinsa, ya nuna ainihin abubuwan da suka faru, kuma ya fara ne da yadda jami'in shige da ficen ya fito daga motarsa ya kuma fara musayar yawu da matar, yayin da ita kuma take bashi amsa a cikin nutsuwa. An ɗauki bidiyon ne inda aka nuna yadda mutumin ya harbi matar mai suna Renee Nicole a lokacin da take ƙoƙarin tserewa a motarta. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya wallafa wani wato bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda ya rubuta cewa ta tabbata jami'in ya yi ƙoƙarin kare kansa ne a lokacin da ya yi harbin. Da wasu jami'ai a jihar suka ce matar ba ta yi kama da wadda take ɗauke da wani makami ko kuma wani mugun abu ba. Rundunar sojin Siriya ta ce ta sabunta yanayin yunkurinta wajen kwato ikon wani yankin Kurdawa da ke arewacin birnin Aleppo. Yanzu haka yankin Sheikh Maksud da Ashrafiya na ƙarƙashin ikon Kurdawa, wanda ke ƙoƙarin wajen ganin sun ƙwace ikon yankuna da dama a ƙasar. Ƙoƙarin ƙwace ikon yankin da Kurdawa da suke ya janyo tarzoma ta kwanaki 4 a Aleppo, inda rahotanni ke cewa an yi musayar wuta sosai. An kashe akalla fararen hula 21, yayin da wasu kuma dubbai suka tsere suka bar muhallansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Yayin da zanga-zanga Iran ta shiga mako na biyu, ga alama hukumomi na ƙara murƙushe masu zanga-zangar. Ƙasashen duniya da dama dai na ci gaba da yin Allah wadai da tashin hankalin ƙasar da kuma ƙaruwar adadin waɗanda suka mutu. Iran ta aiki da wasiƙa ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta zargi Amurka da haddasa rikidewar zanga-zangar daga ta lumana zuwa ta tashin hankali. Ga fasar rahoton Lyse Doucet.
A kwanaki 2 da suka gabata, Iran ta toshe intanet da ci gaba da murƙushe masu zanga-zanga, tana mai zargin maƙiyanta daga ƙasashen waje. Amma duk da matakan na hukumomin ƙasar, Iraniyawa na bin wasu hanyoyi na yada hotunan bidiyo na saƙonnin kira ga neman sauyi. Gwamnatin Iran dai yana fuskantar barazana ciki da waje. Shugaba Trump ya ce Iran na cikin babban matsala da wannan zanga-zangar, tare da gargaɗin shi ma zai iya harbin bindiga kamar yadda ake harbin masu zanga-zanga. Shugabannin ƙasashen Burtaniya da Faransa da Jamus sun fitar da sanarwa suna kira ga Iran ta bar 'yan ƙasa su yi zanga-zanga ba tare da wata fargaba ba.
Dole dai Iran ta samar da hanyoyin yayyafa wannan wutar ruwan sanyi ba tare da ƙara harzuka 'yan ƙasa fitowa kan titi ba da kuma kaucewa martanin Amurka.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasar rahoton Lyse Doucet. To yanzu kuma sai Najeriya, inda har yanzu rahotannin yunkurin sauya shekarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da jan hankali, inda wasu ke tambayar yadda matsayin APC Kano zai kasance idan har hakan ta tabbata. Har yanzu dai raɗe raɗin gwamnan Kano zai bar jam'iyyarsa ta NNPP zuwa APC na ci gaba da bazuwa, duk da yake shi da kansa har yanzu bai fito ya gaskata ko ya musanta hakan ba. Wakilinmu na Kano ya diba wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tunda batun komawar gwamnan Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC ya fito fili, mutane da dama ke ci gaba da tambayar shin yaya za a kwashe a jam'iyyar APC Kano, bisa la'akari da siyasar Najeriya duk inda wani gwamna yake shine jagoran jam'iyya, ko da kuwa gwamnan sabon tuba ne a jam'iyyar, shi ake ɗauka a baiwa jam'iyyar cancakad. A yanzu dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban APC na ƙasa, shi ake kallo a matsayin jagoran jam'iyyar a Kano. Duk da yake Sanata Barau Jibrin shine mafi girman mukamin gwamnati a APC Kano kuma ɗaya daga cikin mafi 'yan siyasa da suka fi tiri-tiri da jam'iyyar da kuma 'ya'yanta. Garba Kore Dawakin Kudu ɗan jam'iyyar APC ne da ake rufe ƙofa da su a Kano, kuma na tambaye shi ko suna maraba da zuwan Abba cikin APC?
Duk ɗan jam'iyyar APC na faɗin Najeriya, ba iya jihar Kano ba. A Kano kuma tun daga kan shi jagoran APC Abdullahi Umar Ganduje zuwa kan shugabanninmu na ƙasa, kowa yana maraba da zuwan Abba Gida Gida wannan tafiya mai albarka.
Yanzu idan shi Abba Gida Gida ta tabbata ya koma jam'iyyar APC, wane ne jagora kenan a jam'iyyar?
Ko akwai al'ada ko ba al'ada, gwamna ba wasa ba ne. Gwamna babban abu ne a jiha. Ai abin girmamawa ne mai girma gwamna a jam'iyya.
A ɓangare ɗaya kuma mutane na son sanin koya za a ƙare game da batun takarar gwamnan Kano a zaɓen 2027, duk da yake har yanzu babu wanda ya fito ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a APC Kano, amma kullum magoya baya suna tallata gwanayensu musamman a gidajen rediyo. Alhaji Baffa Babba Ɗan Agundi jigo ne a jam'iyyar APC.
Gaskiya a abin da na sani, ana murna da shigowar shi mai girma Gwamna Abba Gida Gida cikin wannan jam'iyya ta mu ta APC.
To amma kamar a iya saninka, ana tattaunawa da APC Kano da ɓangaren Gwamna Abba, ko kuwa dai kuma labari kuke ji kamar yadda kowa ma yake jin labari?
A gaskiya magana, ana tattaunawa a matakin ƙasa gaba ɗaya, kuma ina da masaniyar cewar an sa lokaci, lokacin da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyya na jihar Kano zai dawo Kano, za su dawo Najeriya kai, wanda in sun dawo za a zauna kuma tare da su.
Game da batun takarar gwamna dai akwai masu ra'ayin tsohuwar zuma. Tsohon ɗan takarar gwamna wanda Abba ya kayar a zaɓen 2023, Nasir Yusuf Gawuna daga tsagen Ganduje. Haka kuma ɗawainiyar da mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin yake ta yi da sharar fage, an san lallai da gaske yake yi. To sai dai koyaya za a kwashe da Gwamna Abba wanda idan ta tabbata zai shigo APC akan kujerar? Na tambayi Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda.
Kamar mu, koda ya shigo, mu muna ganin cewa a yi firamare election, amma ba a ɗauki jama'iyya a bashi ba, saboda wannan tauye haƙƙi ne na 'yan jama'iyya wanda isame mu a gidanmu.
Shi sa watakila kenan ɓangaren ku ba a ji ɗuriyar ku ba a wannan al'amari?
A za a ji ɗuriyar mu ba yanzu ba tukunna, muna jiran ya shigo tukunna.
Wasu rahotanni dai na cewa tattaunawa game da komawar Gwamnan Abba cikin APC ta fi ƙarfi daga Abuja. Abinda ba a sani ba shine ko in APC Kano za su yarda da kaddara su karɓi duk wani hukunci da Abuja ta yanke game da makomarsu a zaɓen 2027, ko kuwa za a ji wata sabuwa ta kaure. Lokaci alkali. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun siyasa a Najeriya sai kuma na lafiya. Da rahotanni daga jihar Kaduna ke cewa an samu ɓallar wata cuta da ake zargin cutar mashaƙo ce ko kuma diphtheria a turance, inda take kama ƙananan yara. Har ma cutar ta fara halaka wasu da suka kamu da ita. Sai dai hukumomin lafiya na jihar sun ce ba a kai ga tantance cutar ba, amma ana gudanar da bincike a kanta kuma an riga an ɗauki matakan shawo kanta, kamar yadda za ku ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanai dai sun ce cutar da ake zargin ta mashaƙo ce na ci gaba da kama yara a wasu wurare na jihar ta Kaduna, har ma ta halaka wasu da suka kamu da ita, kamar yadda wata mata da ba ta so a faɗi sunanta da ke garin Kaduna ta shaidawa BBC.
Na rasa yara guda biyu a sakamakon wannan ciwo. Ɗaya shekara 10, ɗaya shekara 7.
To ya suka kamu da ciwon?
Da zazzaɓi ne suka fara. Daga nan dai zazzaɓin ne dai suke ta yi, suke ta yi, to kuma in aka ba su maganin baya sauka.
To kun je asibiti?
Eh, mun je asibiti. Maganin da aka ba su dai daga allura dai sai ruwa shi aka sa masu.
An kwantar da su kenan?
Eh, kwana 2 muka yi.
A asibitin?
Eh.
To baya ga zazzaɓi akwai wasu alamomi da aka lura da su lokacin da suke jinya?
Da aka fara alluran sai wuya ya kumbura. Da wuyan ya kumbura kuma sai su rinka fitar da wata majina, suna irin wani kwar haka kwar haka. Haka suke fitar da shi. Sai kuma daga baya bayan suna yin wannan kwarɗin, to ita ɗaya sai ta ɗan ji sauƙi, da ta ji sauƙi kuma sai jini yake ta biyowa ta hancinta. To shi ne dai nan dai aka ce to ko za a ɗauke ta a canza mata wani asibitin, aka ce to sai a bari dai sai da sahi a gani. To kuma kamun sahiyan ma Allah ya ɗauki ranta.
Yayin da muka tuntuɓi Farfesa Bello Jamo Yusuf, shugaban hukumar lafiya a matakin farko wato PHC ta jihar Kaduna game da wannan batu, ya ce tun watanni 10 da suka gabata da suka sami nasarar murƙushe ɓullar cutar mashaƙo a wasu sassa na jihar, ba a sake jin ɗuriyar wata cuta mai kamar haka ba sai a ɗan tsakanin nan.
Sati 3 ko 4 da suka gabata saboda ɓullan hunturu, domin kuma sake samun wasu 'yan rahotanni nan da can, amma ƙanana ne gaskiya, adadinsu bai yawa ba kuma ba a samu mace-mace a ciki ba. Ƙaramar hukumar Ikara, a Makarfi, a Zaria, Tukur-tukur kenan, sai kuma Kaduna North kamar sati ɗaya kenan an sami ɗaya biyu haka da suka fara na ƙananan hukumai, amma kamar yadda na ce ba a sami kes na rasuwa ba cikin ikon Allah.
Sai dai wata da muka hira da ita ta bayyana cewar ta rasa yara biyu ranar Lahadi da kuma jiya Juma'a a sakamakon cutar da ake zargin ta mashaƙwance.
To, mu akwai abin da ake ce ma DSNO, Disease Surveillance and Notifying Officers. Malaman aiki ne da aka horar da su na wurin ɓangaren gane kan ciwon in ya faru. To ba mu samu wannan rahoto ba. Yana da mahimmanci a gane cewa wannan lokaci na hunturu akwai ciwuka da yawa da suke kama da wannan na mashako. Ba cewa nake yi ba mashako ba ne, amma dai abin da nake cewa ba a tabbatar cewa mashako ba ne. Su nan malamai namu suna nan a communities, a asibitoci da sauransu, amma ba mu samu wannan rahoto ba gaskiya. So tayi a ce shi ɗin ne, tayi kuma a ce wani ciwo ne da ya yi kama da shi, wallahu alam.
Jami'in kiwon lafiyar na jihar Kaduna ya ce ana nan ana bin matakan da aka saba bi yayin da duk aka samu ɓullar wata cuta domin gudanar da bincike da kuma daƙile cutar cikin hanzari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya likitoci a jihar Edo sun dakatar da ayyukansu ga jama'a har sai an kuɓutar da wasu abokan aikinsu da 'yan bindiga suka sace.
Mun ɗauki mataki na sanar da gwamnati da kuma kira gare su, musamman jami'an tsaro, akan su yi huɓɓasa ganin cewa an ceto su waɗannan likitoci namu domin su zo su ci gaba da ba da tasu gudunmuwa a wajen kula da lafiyar al'umma. Kuma a nasu ɓangare su kuma ƙungiyar likitoci ta jihar Edo ta yi zamanta kuma ta ga ya dace ta ɗauki mataki na dakatar da aiki tukuna har sai sun ga huɓɓasa da kuma gamsuwa da matakan da gwamnati jami'an tsaro suka ɗauka na ganin cewa an ceto su waɗannan likitoci guda biyu.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Kuma yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
To dai masu sauraro, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa na sace-sacen mutane da kuma wato ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa da kashe mutane har da wato waɗannan cututtuka a wannan lokaci da ake fama da su a ƙasar ta Najeriya. Wanda dai wato batun tsaro a kodayaushe wato gwamnatin Najeriya wato ƙarƙashin shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu na bayyanar da suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin sun kawo kyakkyawan tsaro mai ɗorewa a kafatanin ƙasar. Wannan masu sauraro, mu dai muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau a cikin wato abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Nijar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali har da Jamhuriyar Benin da wato sauran ƙasashen duniya na wannan lokaci. Amma kada ka manta, mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗumin su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.